Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Budurwar Sirri, wanda ne Shireh Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a imam subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Hasina ta dube ni a lokacin da yanayin fuskarta ya sauya, ta ƙanƙame hannuna sosai ta ce, "Shuraih, muddin muna son mu rayu har abada a matsayin mata da miji, to dole ne ka koyi wasu abubuwa na yaƙi da kuma ka cire tsoro a zuciyarka. Ina matuƙar son ka irin son da baki ba zai iya fasalta shi ba, hannu ba zai iya rubuta shi ba, ko na daƙiƙa ɗaya ba na son rabuwa da kai. Amma dole na na barka a nan domin ka koyi yadda za ka kare kanka daga sharrin Salman." Har na buɗi baki zan yi magana sai ta sanya yatsanta a kan leɓena alamar na shiru. Ba musu na yi shirin duk da irin tarin tambayoyin da nake shirin jefa mata. Ta ɗan ja baya kaɗan sannan ta soma tafiya har ta yi nisa idanuwana suna kanta. Ta juyo muka haɗa idanu ta sakar min murmushi, daga haka ta ci gaba da tafiyarta har ta ɓace min da gani ina nan tsaye a gun. Tsoho Zaikid ya dube ni da kyau ya ce, "Yaro, shin meye sunanka?" Shuraih, na ba shi amsa ba tare da na kalle sa ba, har yanzu idanuwana na kan hanyar da Hasina ta bi. Tsoho Zaikid ya sha gabana sannan ya turɓune fuska ya ce, "Shirye kake kowa, to bari ka ji, abin da ka zo yi nan shi za ka mai da hankalinka gare shi, domin kuwa in kai wasa to kana ji kana gani ta rabu da kai kenan." Sosai hankalina ya tashi da maganganun wannan tsoho, ba tare da ya jira amsa na ba ya juya ya shige cikin bukkarsa yana ce min, "Ka dai shirya domin kuwa gobe za mu fara atisaye." Har magariba ta gabato ban ga alamar tsohon nan zai fito ba, hakan ya sa ni tashi na ƙwanƙwasa ƙofan bukkar. Daga ciki muryar tsohon na ji ya ce, "Ya aka yi ne? Yunwa nake ji kuma ga shi dare ya fara yi baka bani makwanci ba." Na faɗa, sautin muryarsa na ji alamar dariya yake yi. "In tambaye ka mana," ya faɗa. "Ina jin ka," na ba shi amsa. "A rana sau nawa kake cin abinci?" "Sau uku," na ba shi amsa. "To daga yau ka sanya a ranka kuma a jikinka ba za ka sake cin abinci ba sai bayan kwana ɗaya. Kuma ka sani ba ka da abinci sai 'ya'yan itace." Sosai na girgiza da jin batun tsohon nan. To shi kuma makwanci fa? A nan za ka dinga kwana kuma ka tabbata asubar fari ka farka. Yanzu dai ga ruwa, ka yi alwala ka yi sallah. Ya jefo min wani ɓatta na ruwa. Na karɓa na yi alwala na yi sallah, daga nan na zube wajen durƙushe duk da yanayin wajen yana da kyau kuma ko kaɗan babu ƙwari ko wasu muggan dabbobi masu cutarwa a cikin dajin. Domin kuwa tun da muka shigo dajin kawo izuwa yanzu ba mu yi gamo da wani abu mai rai ba. Haka na kwanta a ƙasa kan ciyayin dajin masu tsananin laushi, duk da ya kasance ina rawar ɗari saboda sanyi da nake ji bai hana bacci ɗaukata ba. A firgice na farka sakamakon jin an kwarara min ruwa da na yi. Waige-waige na fara yi don ganin mahalukin da ya kwarara min ruwa. Ɗan tsakurkurin tsohon nan ne dai a gabana ya ɓata rai yana riƙe da wasu manyan mangala guda biyu. Ya ce, "Shin jiya ban sanar da kai cewa asubar farko taimaka a farke ba? Shi ne ka shagala har asuba ta biyu baka tashi ba?" Bai jira cewa na ba ya jefo mani mangalolin nan masu ɗan karen nauyi, da ƙyar na iya cafe guda daga cikinsu. Ya ci gaba, "Maza maza ka tashi ka tafi wancan kogin," ya yi nuni da hannunsa zuwa wani gefe daban, "ka ɗebo ruwa ka dinga zubawa a nan." Ya nuna mini wata ƙatuwar rijiya wadda tun zuwa na wajen ban lura da ita ba. A kasale na tashi na rariyi mangalolin na nufi inda ya nuna mini. Na yi tafiya mai ɗan karen nisa kafin na iso bakin ƙoramar na zauna kan ɗaya daga cikin mangalolin nan ina hutawa. Bayan na gama hutun ne na cika mangala ɗaya da ruwa sannan na kinkime ta da ƙyar da saɗin goshi na ɗora ta a kaina. Irin nauyin da na ji a kaina ya fi kama da na mota ko wani ƙaton dutse. A daddafe da kuma ikon Allah har na kai bakin rijiyar na zuba ruwan na sake komawa rafin. Kar in taƙaice muku sai wajejen la'asar na idda kai 20 ɗin da ya ce na zuba. Na samu waje na baje a ƙasa ina numfarfashi sama-sama alamar na jikkata. Na ji ƙarar buɗewar burkar tsohon ya zo ya tsaya daidai gabana sannan ya bushe da dariya ce, "Kai, amma bil'adama da ragwanta suke. Yanzu wai ɗan wannan aikin shine har da numfarfashi, sai ka ce wanda ya aikin a zo a gani. Maza ka miƙe tsaye." A daddafe na miƙe tsaye don kuwa tun da nake a rayuwata ban taɓa yin wani aiki mai wahala da ya kai wannan ba.
Yanzu kan da sauƙi tunda dai na ɗan rage nishin da nake. Tsoho Zaikid ya shige cikin bukkarsa ya ɗan ɗau lokaci kafin ya fito riƙe da sanduna guda biyu. Sandunan dogaye ne sosai don kuwa sun yi tsayi na biyu. Ya jefo mani guda ɗaya, duk yadda na so na cafe ta amma na gagara saboda irin saurin zuwan da ta yi, sai gashi sandan ta wuce ni tamkar walƙiya. Ta sauka nesa da ni, tsoho Zaikid ya murmushi, maza ka je ka ɗauko ta. Ba musu na nufi wajen da sandar take, ina zuwa na sanya hannuna da nufin na raba ta da ƙasa, amma sai wani nauyi ya ziyarci hannuna, ji ne tamkar ina ƙoƙarin ɗaga ƙaton dutse ne. Na daddage na tara ƙarfina har ina nishi na ɗaga sandan daga ƙasa na kafa ta tsaye, sai nishi nake, haka na fara jan sandan a ƙasa har na kawo ta wajen tsoho Zaikid. Da alama wannan ta yi ma nauyi, to ba ni ita ka amshi tawa. Ya ƙarfi wannan da ya bani ya kuma miƙa min nashi. Da sauri na ƙarfa don dama ni na san kuskure ya yi, wanda ya kamata ya bani shi ke hannunsa. Ai mugun nauyin da na ji shi ya sa na saki sandar ta faɗa ƙasa, don kuwa har ta fi wancan ɗin ma nauyi. Tsoho Zaikid ya kasake yana kallo na kafin ya ce, muddin za ka rinƙa yi masu irin wannan ɗaukan, to ba za ka taɓa iya riƙe ko da ɗaya daga cikinsu ba. Yaya kake so na ɗauka to? Na tambaye shi. Ka sanya a ranka cewa za ka iya, sannan kana nan ne kawai don budurwar sirri. Ha kuma ka cire tunanin duniyar ku daga ranka. Ka ɗauka tamkar a gidanka kake, sannan ka tausasa zuciyarka. A natse za ka ji mamaki ainun, don kuwa ba wannan sandar ba, hatta wancan tsaunin za ka iya yin gammo a ɗora maka shi. Na yi kasake ina kallon sa yayin da na kalli tsaunin da yake nuna mini, a zuciya na ce, to ko ni ne Iliya ɗan mai ƙarfi ai sai haka. Na nufi sandan ne tamkar yadda ya faɗa, na rufe idanuwana na shafi sandan da hannuna na kama na ɗaga cikin matuƙar mamaki. Sai na ji tamkar na ɗau fallon takarda, don kuwa ko kaɗan sandan ba ta da nauyi. Na juya na dube shi na yi murmushi ya ce, shin yanzu ka yarda da magana ta? Shakka babu na yarda. Daga nan ya fuskance ni ya ce, daga yau za mu fara darasinmu na koyon faɗa da kuma yadda za ka kare kanka. Ya koyar da ni abubuwa da dama a wannan rana, don kuwa in ba sallah ba babu abin da yake tsaida mu. Da shike ina da saurin ɗaukan abubuwa, har magariba ta yi ya ce mani, je kai sallah ka kwanta kuma gobe ka tabbata kafin safiya ka gama ɗiba ruwanka. Na yi godiya sannan na yi wucewa ta zuwa inda na kwanta jiya. Kwanaki suna ta wucewa tamkar yadda takarda ke zuƙar ruwan biro, yau shaura kwana ɗaya wata ɗaya ta cika. A cikin wayannan kwanakin na koyi abubuwa da dama, don kuwa ji nake babu wanda ba zan iya tunkara ba. Yanzu batun tsoro kuwa babu ita, tunda kuwa ni da kaina nake faɗa da manyan zakuna da kadoji kuma na kai su ƙar. Shi kansa tsoho Zaikid yana mamaki ainun da saurin ɗaukan faɗana, kamar kullum yau ma muna filin koyon faɗan mu ni da tsoho Zaikid, sai fafatawa muke, in ka gan mu a lokacin sai ka rantse wasu abokan gaba ne, domin kuwa kowannen mu burinsa shine ya ga ya cutar da ɗan uwansa. Ni dai na dage sai kare hare-haren tsoho Zaikid nake, wanda shi kuma ya ƙufula ainun ganin sam bana kawo hari. Sai da muka shafe wasu sa'o'i kafin ya samu nasarar buguna da sanda a ƙafa. Nan take ƙafana ya buɗe, amma saboda juriya irin nawa sai na dake na kama ƙafan na murɗa ta sai ta dawo daidai. A lokacin nan na fusata na fara kai mar hari babu ƙaƙƙautawa, kankace kwabo sai ga tsoho Zaikid a ƙasa wanwar sakamakon bugunsa da na yi da sanda a kansa. A gigice na nufe shi na tallaɓo kansa ina mai ba shi haƙuri, ya yi murmushi sannan ya ce, lallai na yadda yanzu kan ka kawo ƙarfi, ina son ka shirya don kuwa gobe budurwar sirri za ta zo ta ɗauke ka. Na gyaɗa mai kai ina susa ƙeyana. Washe gari tun da sassafe na idar da ɗebo ruwana, don kuwa yanzu ji nake tamkar zan iya ɗiba kai dubu ma. Na yi sallah sannan na taho ƙofan bukkan tsoho Zaikid na tsaya. Ina nan tsaye a wajen har gari ya waye, tsoho Zaikid ya fito daga bukkar hannunsa riƙe da sanda guda. Na dube sa da mamaki, don kuwa a kullum da sanduna biyu yake fitowa ya zauna kusa da ni ya ce, Shuraihu ka tashi lafiya? Lafiya lau. Daga haka ban sake magana ba. Kamar a mafarki sai na ji muryar Hasina tana gaida tsoho Zaikid. Na ɗago kai na dube ta da mamaki, don kuwa shi kansa Zaikid bai san sadda ta zo ba. Iyaka dai jin muryar ta yayi, har ƙasa ya rusuna ya gaishe ta sannan ya nuna ni da hannu ya ce, ranki shi daɗe, yanzu matsoraci kuma ragon baƙonki ya juya zuwa jarumin sadauki wanda sam baya jin tsoron komai, gaba ɗayan tsoronsa sun juya zuwa naciya da juriya. Ta yi murmushi wanda ya sake fidda kyawunta, ta matso kusa da ni ta kama hannuna da mamaki, sai na ga hawaye a kan idanunta.
Ta kira sunana ta ce, "Shuraihu, ka yi haƙuri, na san cewa na cuci rayuwarka, na sanya ka a ƙunci sakamakon son zuciya da son kaina. Kana zaman zamanka a duniyarku na ɗauko ka na kawo ka nan, ga shi yau a kaina ka." Na yi sauri na ɗora hannuna na rufe mata baki sannan na ce, "Ina daga cikin rukunin imani yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan muƙaddari ne, ba yin kaina ba ne, kuma ke ma ba yin kanki ba ne. Ki sani muddin ina numfashi a doron ƙasa ba makawa sai na aure ki. Ba na tsoron mutum bare aljan, ni kawai abin da nake buƙata da ke yanzu shine mu tafi zuwa filin wannan gasa domin na nuna ma Salman cewa ɗan adam hatsabibi ne. Babu abin da baya sarrafawa komai girmanta ko ya kuwa ta kai da cutarwa." Zaune nake bisa wata lallausan kujera yayin da Hasina take fuskanta ta, ƙura mani idanu ta yi ba ta ko ƙiftawa. Ni ma dai idanuwana a kan nata suke, cikin ƙwayan idanunta babu ɗigon baƙi sai wani ɗigon jaja-jaja. Haka nan na ji ina matuƙar farin ciki tun ma ba mu yi gasan ba. Ta ce, "Shuraihu, na san cewa kana da tarin tambayoyin da kake son kai mani, musamman ma akan wannan suna da ka ji ana kira na, wato budurwar sirri. To yau zan baka amsar dukkan tambayoyinka." To jama'a, a nan za mu dakata a karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na budurwar sirri wanda ne Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.